Bai taɓa tilasta wani akan addini ba, ya tilasta wani dole dole sai ya musulunta. Annabi bai taɓa yin wannan ba. Ka je ka binciki tarihi da kyau. Wa annahu innama qatala man qatalahu. Sai abin da ya faru, shi annabi ya yaƙi wanda ya yaƙe shi ne, ya yaƙi wanda ya yaƙe shi ne, amma annabi bai taɓa tilasta ma wani dole sai ya yi addinin musulunci ba. Wa amma man hadanahu, amma duk wanda ya sassauta, falam yuqatiluhu, bai yaƙe shi ba, ma dama muqiman ala qudratihi, matukan yana nan a tsaye akan wannan wato sassaucin nasa, bai tsallake kiyayya da ta kai shi da yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to lam yanqadi ahda, bai warware alƙawarinsa ba. Kuma alƙawarin da zauna lafiya, bai warware wannan alƙawarin ba. Bal amarahu Allah ta'ala, to bari ma Allah madaukakin sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam an yafiya lahu bi ahadihim, ya cika musu alƙawarin su. Duk wanda aka yi alƙawarin zaman lafiya da shi kuma bai saba alƙawarin nan ba, to umarni ma Allah ya ba Annabi cewa lalle sai ya cika musu alƙawarin su. Mastaqamu lahu, matukan dai suka tsaya masa da wannan alƙawarin da ya musu da suka zaka musu, to lallai Annabi sama Allah ya ba shi umarni cewa shi ma ya dakata, ya tsaya cak, kada ya yaƙe su. Kama qala ta'ala: wa mastaqamu lakum fastaqimu lakum. Abin da suka tsaya dan ku, suka tsaya muku akan alƙawarin ku, to ku tsaya musu kuma ku tsaya ku kare dan su. Wa mastaqamu lakum fastaqimu lakum. Wanda ya tsaya ya kare mutuncinka, ya tsare haƙƙinka, bai faɗa muku ba, bai a haɗa kai da shi an yaƙe ku ba, fastaqimu lahu, kuma ku tsaya cak don ku ba su kariya, don ku cika musu wannan alƙawarin, don ku tabbatar da cewa wato ainihin an tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Na gani walamma qadima al-madinata salaha al-yahud wa qarrahum ala dinihim. Kuma idan kun lura, lokacin da Annabi ya hijira ya zo garin Madina, a ya samu garin Madina akwai Yahudawa, amma ya yi alkawari ne da su, suka yi sulhu na zaman lafiya. Tun da garin mu ɗaya, Allah ya haɗa mu zama tare, to mu agreement, ba za ku yaƙe mu ba, ba za mu yaƙe ku ba. Tun da za mu yaƙi da juna, za mu rusa garin mu ne da kanmu, kuma garin nan duka muna ciki. To saboda haka kar ku taɓa mu, mu ba za mu taɓa ku ba. Idan wani ya kawo mana hari, kar ku taimake shi akan mu. Kuma idan wani ya kawo muku hari daga wani wuri, ba za mu taimake ku ba. An gane ku? Annabi sallallahu alaihi wasallam wa aqarrahu ala dini, ya tabbatar da su akan addinin su, sai su mashi, amma dai a zauna lafiya. Don Allah, yanzu mutumin da ya zama da haka ya karantar da addininsa, yanzu wannan za a ce shi ne ya shigar da mutane addini takobi? Wayannan fa Yahudawa ne, suka yi sulhu, aka yi yarjejeniyar zaman lafiya da su. Annabi ya bar su su yi addini suna kun dini ko wani yi addinin ku, mu wannan ne. Ana zaune da gida, ana ci gaba da harkokin rayuwa. Falamma harabuhu, amma kuma lokacin da suka yaƙi shi, wa naqadu ahadahu, suka warware alƙawarinsa, gazahu fi diyarihi, ya bi su har gida ya yaƙi su. An gane ba sun yi, sun yaƙe shi, sun warware alƙawarin sulhun zaman lafiya. Wa kanu hum yabzunahu qabla zalika, sun kasance su ne suka fara yaƙan shi kafin shi ya rinda martani. Su suka fara yaƙan shi, suka warware alƙawarin da aka yi. Kama qasaduhu yawma Uhud, kamar yadda haka suka yi nufi bayan da aka yi Uhud. Wa yawma Khandaq, haka ranar da aka yi Khandaq, nan ma sun yi nufin haka ne. Wa yawma Badr, haka na ranar Badr aidan. Kun ja'u li qatlihi, duka sun zo ne don su yaƙi shi. To irin addini kuma zai ga mutum ya biyo ka yana so ya yaƙe ka, kai kuma ce ka ƙyale shi? Ba dole ka tashi ka kare kanka ba, ko ba haka ba? To wajen kare kai kuma Kaga dole su sun mutu, dole su sai sun mutu. To idan musulmi ne aka shi musulmi ya zama ya shahada, an gane ku? Idan kuma musulmi ba ne, to an kashe shi a matsayin kafiri. Walau sarafu anhu, da a ce sun kau da kai game da yaƙansa, lam yuqatilhum, wallahi annabi ba zai yaƙe su ba, ba zai taɓa yaƙan su ba. Wannan qasudu manufa dai, annahu sallallahu alaihi wa sallam, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lam yakrah ahadan ala dukhuli fi dinihi albattata. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ko so ɗaya bai taɓa tilasta ba wani sai ya shigo addininsa ba dole, ko so ɗaya ba taɓa yin wannan ba. Ina fata kun gane da kyau. In ka ce me yasa aka yaƙin Badar, me yasa aka yaƙin Uhud, me yasa aka yaƙi duka, kowane yaƙi zaka ga ko ne sun warware alƙawarinsa na zaman lafiya, ko kuma sun kawo masa hari, shi kuma ya kare kansa daga sharrinsu. An gane ku? Wa inna ma dakhala an-nasu fi dinihi ikhtiyaran wa taw'a. Mutane sun shiga addinin sa ne bisa zaɓinsu da kuma biyayya ga Allah da manzon Allah da ganin damar da ra'ayinsu, haka suka shiga cikin addinin Allah. Ina cewa nan makaranta tarihin Sumama, shi fa laifi ya kashe musulmi da yawa bisa zalunci, amma Annabi sallama ce a kamo shi, kuma sahabbai suka kamo shi da ran shi, aka kawo shi, ya cancanci kisan don ya yi kisan, ya zo ya ɗore shi a masallaci. Amma ƙarshe ya faru, annabi ya fi masa fa mun karanta, ya fita ya tafi, ya ɗauka mai irin na sojoji da masu laifi da nan ta'adda, ya ce to je ka mun sallame ka. Sai ya je ya ba ya sarbe shi, yana ju yana tafiya yana ganin ko za a biyo shi ko za a biyo shi, sai dai tabbatar ba wanda yake bin shi, ya dawo musulunta. Wa ka tilasta wa dole sai ya musulunci? Wa ka tilasta dole sai ya musulunci manzon Allah? Abin da ake buƙata shine ka fahimci addinin dan kanka, ko ta hanyar wa'azi, ko ta hanyar bayanai, ko kuma ta hanyar mu'amala da ɗabi'u na addini, ka gamsu, ka zo ka yi shi bisa zaɓinka da kuma biyayya ga Allah. Fa aktharu ahlul ard, mafi yawan wanda ke bayan ƙasa, dakhalu fi da'awatihi, sun shigo cikin da'awar manzon Allah ne lamma ta bayyana lahu al-huda, lokacin da shari'a ta bayyana musu, wa annahu rasulullahi haqqan, suka fahimci cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne manzon gaskiya, manzo ne gaskiya. An gane ko? To da wannan ne suka shiga addini, mafi yawan mutanen da suka shiga addini. Wa qala Ibn Kathir inda qawlihi ta'ala, Ibn Kathir ya faɗa a ƙarƙashin faɗin Allah, la ikraha fi din, ba a yin addini bisa tilas, mana ba a tilasta ma mutum a ce dole sai yayi addini. Ai la taqrahu ahadan ala dukhul fi din al-islam, kada ka tilasta ma kowa, kar ku tilasta ma kowa, la tukrihu ahadan, kar ku tilasta ma kowa ala dukhuli fi din al-islam, akan ya shigo addinin musulunci. Shine ma'anar la ikraha fi din, la tukrihu ahadan ala dukhuli fi din al-islam. Kar ku tilasta ma kowa ya shigo addinin musulunci a dole. Ba wanda ya saka wannan, ba wanda ya saka wannan, wannan ba karantarwar addinin mu. Fa innahu bayyinun wadihun jaliya dalailihi wa barahinihi. Shi abu ne wanda yake lalle, abu ne wanda yake a bayyane a fili karara, dalilansa da hujjojinsa. La yahtaju ila an yakraha ahadan ala dukhuli fihi. To addinin da yake da irin wannan hujjoji gamsassu da dalilai, zurfafan dalilai, ina yake da buƙatar kuma a ce a tilasta wani sai ya dole? Eh, ya mun faɗa? Ya mun faɗa? Ba ya faɗa, in ji Bahaushe.
Bayani ne da hujjoji na ilimi da hankali za su gamsar da kai ka gane cewa wannan addinin fa addinin Allah. Idan ka fahimta, ka gamsu, ka yadda, sai kai sun gidan kanka, ba dan tilas ba. Bal bari man hadahu Allahu lil Islam, duk wanda Allah ya shiryar da shi zuwa ga addinin musulunci, wa sharaha sadrahu, kuma ya buɗe ƙirjinsa, ya buɗe zuciyarsa, wa nawwara basiratahu, kuma ya haskaka masa wato ainihin tunaninsa, fa innahu la yufidu ad-dukul fi ad-din mukrihan maqsura. Yanzu wannan ai baya da buƙata, babu fa'ida a ce shigo cikin addinin musulunci ana mai tilasta shi, kuma haka ba? Ya riga ya Allah ya ɗaukaka sarki ne shirye da shi, ya buɗe zuciyarsa, ya yarwata masa, ya haskaka masa tunaninsa, har ya fahimci addinin Allah shine addinin gaskiya, musulunci. To wannan ina yake da buƙatar sai an tilasta shi kuma? Wa kalamul ulama al-muhaqqiqin wa kalamul ulama al-muhaqqiqin fi hadha al-bab kasir. Maganganun malamai masu bin diddigi, masu tabbatar da komai na ilimi a cikin wannan babu da cewa ba a tilasta mutum akan mai musulunci dole, kasiru, maganganun suna da yawa ƙwarai kuwa. Wa huwa allazi yafhamu min ruhi al-islam wa mabadi'ihi wa maqasidihi, wanda wannan duk wanda ya lissafi ya bibi maganganun malamai zai fahimci ruhin musulunci da tushensa da kuma manufofin musulunci. Walakin a'da al-islam, sai ya makiya addinin musulunci, abokan gaban musulunci, ya kawo yayin da zaki musu, sun ki illa an yasifuhu bima yushawishu, sun ki sai sun siffanta addinin musulunci da abin da zai kawo musu waswasi, abin da zai kawo mutane shakka a kansa, wa yushiru, su ɓata addinin, litadlil wa tanfir, saboda su ɓatar da mutane, su kore mutane daga addinin Allah. Wa ghazwatihi sallallahu alaihi wa sallam allati futihat liqulub wal uqul, yaƙe-yaƙen da manzon Allah ya yi, wanda Allah madaukakin sarki ya buɗe zukatan mutane da su, kuma ya buɗe hankulan mutane da tunaninsu, wa hamala alaiha haddifa an al-aqidati muhaddada, kuma ya ɗauki kariya akan ya kare wannan aƙida wanda kullum ana mata barazana, sai an rusa ta, sai an karkashe su. Ya ɗauki wato kare wannan aƙida, wa mu'amalatihi, da mu'amalarsa, wa mu'ahadatihi, da kuma alƙawarinsa, wa da'awatihi bil hikmati wal mau'izati hasana, da kuma da'awarsa da hikima da wa'azi mai kyau, wal mujadala billati hi ahsan, da kuma tattaunawa, yin jayayya da ita a cikin abin da yake shine mafi kyau. Kada haɗu tilkar maza'in, da irin wannan abubuwa ne wancan tunani a na makiya addini sai ke lalacewa. Wa inna rabbaka a'lamu biman dalla an sabilihi, lalle ubangijinka shine mafi sani da wanda ya bace daga hanyarsa, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma ubangijinka shine mafi sani cewa wane ne fi dacewa da shari'a. وقد بين ذلك ابن القيم في كتاب زاد المعاد حيث قال، حقيقة ابن القيم يا بينا أشكال الكتاب زاد المعاد في هدي خير العباد، يفصل شيء فصل في ترتيب سياق هديه مع الكفار والمنافقين من حين بعث إلى حين لقاء لقي ربه عز وجل. Sunan babin kenan, sai zan babin da zai yi bayani akan tsare-tsare na gudanar shari'ar manzon Allah sallallahu yadda ya gudanar da rayuwarsa tare da kafirai da munafukai tun lokacin da aka aiko shi har zuwa lokacin da ya koma zuwa ga ubangijinsa. Sai ce awwalu ma auha Allahu ma auha ilayhi rabbuhu tabaraka wa ta'ala, farkon abin da ubangijinsa madaukakin sarki ya fara masa wahayi da shi, an yaqra bismi rabbihi allazi khalaqa, shi ne ya karatu da sunan ubangijinsa wanda ya halitta. Ya kiyace mishi, ya kamar ce mishi yi karatu. Iqra bismi rabbika allazi khalaq. Wa zalika awwalu nubuwwatihi, wannan shine farkon annabtakansa.
Al'ummar da annabin da umarnin farko da aka ba shi ne yi karatu, to idan ya kama yaƙi, karatu zai ko yaƙi? Wani ne kuke da zai yi a hada, zai yi a tare da yaƙi da karatu? Ina ce sai ana zama lafiya, ana cikin kwanciyar hankali, sannan karatu zai yi. To za a yi mutumin da wahayin farko shine a umarci shi karatu, ka ce kuma shi ya shagaltar da kanshi wajen yaƙi sai an shigo addini? Don an shigo addinin ba karatu ne, amfani shigo addini da aka yi ba karatu? Eh, to saboda haka shi umarnin farko da aka ba manzon Allah shi ne karatu. Fa amarahu an yaqra fi nafsihi. Kuma umarnin da aka ba shi ba bai karantar da ku ba ne. Umarnin farko shi ne karantar da kanshi, ya karanta a cikin zuciyarsa. Iqra, yi karatu kai kai ya Rasulullah. ولم يأمره إذ ذاك بالتبليغ. Dan a lokacin da wannan wahayin farko ya sauka, ba a umarci da ya isar ba, kawai an ba shi umarni shi dai ya yi kai ta kan shi kenan, ya fara gyara kansa. Summa nazala alaihi suratul ya ayyuhal mudassir. Sai kuma daga baya, bayan an sauka masa da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Daga baya kuma sai aka baka sauka masa da ya ayyuhal mudaththir. Kuma lokacin da mala'ika Jibril ya zo masa da wancan wahayi na farko, ya sha wuya sosai kafin ya iya karɓar saƙon. To shi yasa yana saman kogo yana ibada, garu Hira. Da mala'ika ya sake zuwa mai karo na biyu, da ya duba ya ji ƙara irin yadda aka zo mishi wancan karin, sai ya duba sai ga ainihin mai sake dawowa. Ya sauko a guje daga kogon Hira, yana gudu, yana gudu, yana sauri, har ya zo gida inda matarsa Khadija. Yana cewa ta ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni. Nar ne sake dawowa, nar ne sake dawowa. Kalla, Khadija ta rungume shi a matsayin shi na mijinta, ta rungume shi kamar yadda ya nema, sannan ta kama kwantar mai da hankali. Wallahi la yukhzika Allahu abada, wallahi Allah ba zai kunyata ka ba har abada. Saboda kai idan ka zo faɗan magana, gaskiya kake faɗa, ba ta ƙarya. Allah baya kunyata mai gaskiya, Allah baya kunyata mai gaskiya. Kana taimakon masu rauni, Allah ba zai kunyata wanda yake taimakon masu rauni ba. Eh, kana taimaka ma gajiyayyu, kana ka samar da mutane aikin yi, kana kula da rayuwar al'umma, irin wannan halayen Allah baya kunyata shi. Ya nutsu, mala'ikan da sai ga shago shi nan, sai ce mishi ya ayyuhal mudaththir. Wannan ita ce aya ta shida. Ya kai yadda ya lulluɓa, kum, tashi, fa anzir, ka je kai gargaɗi, kai wa'azi, ka kira mutane zuwa ga kaɗaita Allah da bauta, ka tsoratar da mutane akan shirka da Allah. Qum fa anzir, tashi ka je kai mutane wa'azi, kai musu gargaɗi ya Rasulullah. Fa naba'ahu bi qawlihi. Kuma wahayin farko an masa annabta da iqra ko wa arsalahu bil mudaththir, sai kuma ya ayyuhal mudaththir. Summa amarahu an yunzira ashiratahu al-aqrabin. Sannan kuma aka umarce shi da ya gargaɗi in uwansa makusanta. Wa anzir ashiratakal aqrabin. Ko lokacin da wancan aya ta sauka, ya ce masu cewa wa anzir ashirataka al-aqrabin, kai gargaɗi, ka ja kunnin ƴan uwanka ne kusa, mafi kusanci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara mutane shi, ya kira Qurayshawa, wa qala ya ashirati jami'ukum hatta ibnati la ughni ankum fa'budu ilahakum wa wahidu. Fasabbahu Abu Lahab لأجل ذلك السبب تبت يدا أبي لهب سيصلى في النار اللهب. Wannan hikima shi ya gudu ya jerin irin da annabi da ya tara su gaba ɗaya, dukansu danginsa, sai ce ya ashirati jami'ukum hatta ibnati, ya ku dangina gaba ɗayan ku har ƴata ta ciki na, la Ku tsaya ku yi abin da ya ce, ku bauta wa Allah shi kadai. La ugni ankum, idan ba ku bauta wa Allah shi kadai ba, alaƙa ta da ku ba za ta amfana muku komai ba. Fa abudu ilahakum, ku bauta ma Allah ku shi kadai. Wa wahidu, ku kadaita shi da bautan kuma ba. Yana ga mishi haka, fasabbahu Abu Lahab, sai Abu Lahab ya zage shi. Abu Lahab ya zage shi li ajli zalika sabab, saboda wannan zagin da ya masa ne tabbace ba Abu Lahab, sai Allah saukar da tabbace ba Abu Lahab. Har a cikin tabbace yake cewa sai sala fin nar, sai sala fin nar lahab, sai sala nar za ta lafi ko cewa zai shiga, sai ya shiga wuta ma'abocin ruwa. Idan ka ɗauko hadisin manzon sallama da zai tara su, sai da ya kira su ɗaya bayan ɗaya, ma'ana ya ce ya Abbasu ammu Rasulillahi, ya kai Abbas ɗan uwan mahaifin manzon Allah, an is nafsaka minan nar, ka fa kare kanka, ka tsame kanka daga azabar Allah. Kai abin da ya ce, in ba kai abin da ya ce ba, la ugni anka min Allah shay'an, ni ba zan iya amfana maka komai a wurin Allah ba. Ya kan shi ya fa masa hazi ya zo ya ce ya Safiya ammatu Rasulillah, ya ke Safiya ƴar uwan mahaifin manzon Allah, an kai nafsaki min Allah, ki fi tsaya ki wa Allah shi kadai, ki kare kanki daga azabar Allah. Idan ba ki yi abin da ya dace ba, idan aka je lahira, la ugni anki min Allah shay'a, ba abin da zai miki, ba abin da zai miki. Ya ma'ashara Quraish, ya ku taron Qurayshawa, an qidu anfusakum min an-nar, ku fa kare kanku daga azabar wuta, ku kadaita Ubangijinku da bauta. Idan ba ku yi abin da ya dace ba a je lahira, la ugni ankum min Allah shay'a, ba abin da zan iya muku ba, alaka ta da ku ta muku amfani ba. Ya Fatimata bint Rasulillah, ya ke Fatima ƴar manzon Allah, salimi min mali ma shiti, ki fi tsame kanki daga azabar Allah. Duk abin da kike so a wuri na ki tambaye ni in baki. Wallahi idan ba ki abin da ya dace ba, bar ganin ke ɗar annabin Allah ne, annabin da ya fi kowane annabi an wato daraja a wurin Allah. To idan ki je lahira ba ki abin da ya dace ba, la ugni anki min Allah shay'a, ba abin da zan iya miki. Annabi ne kake gaya wa danginsa haka saboda zartar da umarnin da aka bashi cewa wa anzir ashirataka al-aqrabi. Da Allah idan kai baka yi abin da ya dace ba, kana ga akwai wanda zai yi ceton ka a gaban Allah? Kana ga kana da menene a wajen Allah ran tashin kiyama? Duk wanda zai ce maka wai kai iskancin ka ba matsala, suna can ya gwada gazi ba ta maka, wallahi Allah ya hankali rina ma hankali kawai ne. Ai abin da zai kuɓutar da kai a wurin Allah na farko, kada ya zama cikin ayyukan ka akwai shirka. Na fatan gane kyau. Saboda ka zama Allah kadai ka bauta ma a rayuwarka ta duniya, manzo Allah kadai ka bi, baka haɗa shi da kowa wajen duniya. Amma kaga inda haka ba, duk wanda ya ce maka je ka yi iskancin ba matsala, in an je can za su tabi a saka aljanna dole, to wa za su wa za su dole, wa za ka wa dole? Wai mutum banda ma mutum ya nuna ma zai ce wai ai duk wanda ke tare da mu dole sai ya shiga aljanna. Kuma ba lokacin ogan shi da ya zo mutuwa a sarar shi mutu tsakanin da Allah. Me yasa?
Dole ne.
Ba a sa rayuwar ne? Kuna game da abin da zai yi a duniya? To amma ya iya hana mai karɓar ya karɓar shi, shi ne zai saka aljanna dole. To saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam rinka yin dangi shi wannan wa'azin da kuke To idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tara danginsa ya ja hankalin su irin wannan saboda ya zartar da umarnin da Allah ya bashi, to kai a matsayinka na musulmi wanda har ma kana danganta kanka da sunna, sau nawa ka taɓa tara danginka kai musu irin wannan wa'azi? Sau nawa ka taɓa tara ƴaƴanka da matan ka kai musu irin wannan wa'azi? Kun shiru. Luqman al-Hikima, mu karanta kissansa. Allah da kai cewa wa laqad atayna Luqman al-hikmata an yashkur lillah. To a cikin kissan Luqman al-Hikima ya ɗauki ɗansa ya kira shi, abin da ya fara masa wasiya ce masa yi: ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Yace ya kai ɗana, duk abin da za ka yi wa Allah kada ka fara kai wa Allah shirka. Kada ka yadda ka je gaban Allah a cikin laifukanka Allah na tuhumarka da shirka, Allah na tuhumarka da tsafi, Allah na tuhumarka da ɗaukar haƙƙinsa ka ba wani ka fara ka je gaban Allah haka. Dalilin da yasa na gaya maka haka saboda inda shirka la zulmun azim, lalle shirka babban zalunci ne, kakka yadda ka aikata ta. Allah ne ya zaka ce masa ya bunayya aqim salah, ya kai ɗana ka tsaya sallah, ya kai ɗana ka tsaya sallah, wa'mur bil ma'ruf, kuma ka rinka umarni da kyakkyawa, wanha anil munkar, kuma ka rinka yin hani da mummuna. To ya zan yi idan mutane suka min ca suka sani a gaba? Sai ce wasu bi alama asaba, duk abin da ya sami ka kan wannan kai rabu. Wannan uba ne yake koya wa ɗansa rayuwar duniya inda zai gama lafiya. Kun san har tafiya sai da ya masa har magana. Waqsid fi mashika waqbut min sauti. In ka zo tafiya ka riƙa tafiya a natsi, in ka tashi magana ka rinka rage muryarka, ka rinka buɗe baki kowa na jinka, saboda wannan buɗe murya ya yi kama da sautin jaki. Inna ankarin aswati da sautin hamir, lalle mafi munin sauti akwai sautin jaki a ciki. Abin da ke masa ya bunayya innaha in takun mithqalu habatin min khardalin fatakun fi sakratin aw fi samawati aw fi al-ardi ya'ti biha Allah. Haka yake ga masa ya ce ya bunayya, ya kai dana, duk abin da ka aikata ko na alkhairi ko na sharri, in takun mithqalu habatin min khardal, in ya kasance abin da ka aikata ya kai ne girman shi ya kai kwayan komayya, fatakun fi sakra, ta kasance kuma tana can kan wani toron dutse ne, wani katon dutse take kai, ba wani dutse ne, fatakun fi sakratin aw fi samawati, ko kuma ya zama wannan abin da ka aikata ka ɓoye ta a can cikin sararin samaniya, aw fil ardi, ko ma ka ɓoye ta a cikin ƙarƙashin ƙasa, ya ati biha Allah, suka sani cewa sai Allah ya zo da ita ran tashin kiyama. Sai Allah ya zo da ita, duk abin da ka aikata sai Allah ya zo da shi. Qur'ani ke ne kaga hatta da zaka tarbiyyanci gidanka da ƴaƴanka da sauran dangi, Qur'ani ya koyar ganin yadda Annabi ya ga yadda kuma ne duba Annabi Ibrahim yadda yi wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub, ya ce musu ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ce wa wasa biha ko wa ausa biha Ibrahim banihi, Ibrahim yayi ma ƴaƴansa wasiya, wa Yaqub hamma da jikansa Yaqub duka ya musu wasiya. Me ya ce musu? Yace musu ya baniya, ya ku ƴaƴana, inna Allah astafa lakum ad-din, lalle Allah ya zaɓa muku addini. Inna Allah astafa lakum ad-din, lalle Allah ya zaɓa muku addini. Da haka to ina jin kunninku, ina gargaɗin ku, fala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku yadda mutuwa ta zo muku face kuna musulmi. Kada.
Kada ka fara wani gigi, wani daɗin baki, wani barazanar talauci, wani ƙoƙarin a takata da duniya. Kada ka kuskure wani ya raba ka da addinin musulunci. Ba za ta mutu ne illa wa antum muslimun. Kar ku yadda mutuwa ta zo ku wace kuna kan musulmi, kuna musulmi. Wannan fa Ibrahim ne ya tara ƴaƴansa har da jika yake musu wannan wasiyar. Na'am, yaushe ka taɓa yi kai so nawa? Sau nawa ka taɓa yi? To ga Yaqub, irin wannan wasiyar da ya gada a wurin kakansa Annabi Ibrahim, a wurin babansa, a wurin kakansa Annabi Ibrahim, don lokacin da Ibrahim yake musu wasiya yana wurin ko sai Allah ya ce: am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Allah ce ko kuna wurin ne iz hadara Yaqub al-maut, lokacin da mutuwa ta halarto ma Yaqub, ma'ana alamun mutuwa suka bayyana mu shekara cewa zai bar duniya ne, lokaci ya zo zai koma zuwa ga Allah. Iz qala li banihi, sai shi ma ƴaƴansa, ma ta'buduna min ba'di, me za ku bauta ma bayan na mutu, bayan na bar duniya? Yanzu ina cikin ku, na san yadda kuke, na san mu'amalar ku, na san kuna bautawa Allah shi kadai saboda ina cikin ku. To amma bayan na bar duniya sai kun ga min me za ku bautawa bayan, ma ta'buduna min ba'di, sai kun ga min kafin na bar duniya. Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Suka ce masa na'budu ilahaka, za mu bauta ma Allah da kake bauta ma, Allah da kake bauta ma shi za mu bauta ma, wa ilaha abaika, kuma shi ne abin bautar iyayenka, Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida, shi ne abin bauta ƙwaya ɗaya. Muna baka tabbaci ko ka bar duniya shi zan bauta ma. Wa nahnu lahu muslimun, kuma mu masu sallama masa ne, masu sallama masa ne, masu miƙa wuya zuwa gare shi. Kakka damu, baka da matsala. Idan zama Ƙur'ani ya koya maka wannan darussan da waɗannan ayoyin, to sai zama kai haka koma ga Allah baka taɓa tara su ba, ka yi irin su irin wannan gargaɗin, ka saita su haka ba. Anya ka yi amfani da abin da makaranta? Na'am, annabi batun da aka saukar masa da wa'anzir ashira ta kal aqrabi, ana saukar da ayar washe gari kawai ita da danki a dutsen Safa ya kai musu wa'azi, ya fara ta gida. To ashe kaga idan baka taɓa yi ba, to ka sa wannan a cikin ajandanka, ko duk wata ko ya kyau, ko duk bayan wata 2, ko duk bayan wata 3, na fata an gane kyau, ko duk bayan shekara ɗaya. Kada dai ya zama a ce a rayuwarka baka taɓa tara iyalinka ka gargaɗe su akan shirka ba, ka umarce su da bautawa Allah shi kaɗai ba, ka ba su umarni su riƙe sunnan manzon Allah sallama gangan har zuwa ƙarshen rayuwarsu ba, su kiyayi saɓawa manzon Allah ba sallama. Kada ka yarda a ce har ka kuma ga Allah baka taɓa yi wa iyalinka haka ba, zaka zama abin tuhu a gaban Allah ran tashin kiyama. Da zai zama ka yi karatu kuma ka aiki da shi. Kuna ji na ko? Allah ya sa mu dace. Wannan wasu da zaka yi wa yaran nan yau da gobe, yau da gobe, ko bayan wata ɗaya, duk bayan wata ɗaya, ko duk bayan wata 2, daga ran da aka ce ka bar duniya, yana daga cikin abin da za su fara tunawa irin wasu yau da kake musu lokaci bayan lokaci. A lokacin nan wannan kalma za su rinka tunani akan wa'annan kalmomin bayan ka bar duniya ba. Ko da a lokacin da kake faɗa musu waɗansu ba su ɗauki abin da muhimmanci ba, amma da an ce ka bar duniya sai sun sa wannan kalmomin a cikin zuciyarsu ko sun yi aiki da shi.
Ka kaya taimaki zuriyarka tun kafin ka bar duniya. Allah ya sa kuna tare da ni. Summa anzara qaumahu, sannan annabi ya gargaɗi mutanensa. Summa anzara min hawlihi min al-arab, sannan sai kuma ya sauka daga zuwa ga waɗanda suke kewaye da shi na Larabawa. Summa anzara al-arab qatiba, bayan ya gama da ainihin waɗanda ke tare da shi, sai kuma ya tinkari Larabawa ga baki ɗaya. Tinkari Larabawa gaba ɗaya. Allah shi wa hadha kitabu anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi, sai ce ni wali tunzira ummal qura wa man hawlaha, wali tunzira ummal qura wa man hawlaha والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون. Ubangiji madaukakin sarki shi wannan wani irin littafi ne mai yawan albarka. Kuma shi wannan littafi mai albarkan nan yana gasgata littafin da suka gabace shi ne. Ko mun saukar maka da shi ne wani tunzira ummal qura, don ta gargaɗi uwa alƙaryu, uwar birane, ita ce wa? Ita ce Makka. Wa tunzira ummal qura wa man haulaha, da waɗanda suke kewaye da ita. Har yanzu ta duka man haulaha ne. Wani sun ummal qura wa man haulaha. Kuma ka sani, wallazina yu'minuna bil akhirah yu'minuna bihi, duk wanda suka yi da lahira za su yi da Qur'ani, kana karanta wannan sai da. Wallazina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bihi, duk wanda suka yi imani da lahira, kana karanta musu Qur'ani ko za su yadda. Allah ya samu dace. Summa anzara al'alamin, sannan daga nan sai manzo Allah ya gargaɗi duniya gaba ɗaya. Kaga ya fara ta gida, sai Larabawa, wato danginsa da ke watsa a cikin gari, sai kuma ya fita, sai kuma ya tinkari Larabawa gabaki ɗinsu. An gane da kyau. Daga nan kuma sai tinkari duniya. Ashe da'awa ana fara ta ne martabatan ba da martaba, mana mataki mataki ake bi. An gane ko? Mataki mataki ake bi. In ka gama da waɗannan, to sai kuma a ƙara, in an gama da sai haka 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 haka. Allah ya sa mu dace. Fa qama bid'a ashara sana ba'da nubuwwatihi yanzuru bid-da'wati bighayri qital. Annabi ya zauna a cikin Qurayshawa ko a cikin Larabawa shekara 13 bayan Allah ya aiko shi, yana gargaɗin su, yana jan kunnen su, yana hana su shirka da kafirci da tsafi, yana kiran su zuwa ga kadaita Allah Maɗaukakin sarki da bauta da bin sunnarsa. Sai da annabi wannan shekaru da gairi kitalin, ba tare da yaki ba. Wannan kada ya saka gane, ah, to ashe yaki daga baya ne, ko ba haka ba? Tare da cewa a waɗannan shekarun 13 ɗan Makka da yayi, an zage shi, an cutar da shi, kai har ɗaure shi a gidan yari an yi, amma bai yaƙi ba. Ina ba ta gane yanzu ina ta ƙoƙarin amma mutane wa'azi, a faɗakar da su, a karantar da su don su gane. Wa yu'maru bil kaffi was sabr was safi, bari ma an uwarce shi da ya kame, kada ya dinga martani, ya yi haƙuri, kuma ya kau da kai akan duk abin da suke masa na wauta. Har Allah na cewa alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atu zakata. Sahabbai sun karɓi addinin auren sa ne fa, amma suka ce wai ya za a rinka wani wannan cin kashi? Ya Rasulullah, kace mu ƙyale mu, a ba mu da mamu rama, a ba mu da mamu kare kanmu. Ce Allah bai yarda ba. Mu a ba mu da mamu kare kanmu, Allah bai yarda ba. Har Allah ya cewa alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum, a'a, ba za ka yi dubi zuwa ga mutanen da ake ce musu kufu aydiyakum, ku kame hannayenku, wa aqimu salata, ku ta sallah ba, in sun ji gashi, sun yi yaji, ya Rasulullah, ba mu da mamu rama. Sai ce in kufu aydiyakum, ku kame hannayenku, ba yaki, wa aqimu salata, ku ta sallah kawai, wa atu zakka, ku ta ba da zakka.
Ta gane da kyau. A'a, sun matsa, ana cutar da su, ana zaluntar ya Rasulullah, a ba mu dama rama. Ya ce in ku fu aidiyakum wa aqimus sala, ku kame hannun ku, ku taɓa kowa, ku ci sallah kai kuna zakka. Sai daga baya Allah madaukakin sarki ce to udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. Bayan an hijira ma ya bar Maka shekara 10 da ya a Makka yana cikin wannan musifar, sai da kowa Madina. Sannan daga baya aka bashi dama, Allah da kansa ce udhina, an ba da izini, ko ka ce an ba da umarni, ko ka ce an ba da dama, lil ladina yuqataluna fi sabilillah, ga waɗanda aka yaƙa, aka kakkashe su, aka zalunce su, aka tauye musu haƙƙi. Allah ba da dama bi annahum zulimu, lalle an zalunce su. Sirama, Allah ba da dama sirama su kare kansu. Ce udina lil yuqataluna bi annahum zulimu, lalle an ba da izini ga waɗanda aka yaƙa, aka kore su daga cikin gidajensu, aka wulaƙanta su, to an ba su dama su kare kansu. Bi annahum zulimu, tabbas an zalunce su. Kuma kar su damu da raunin su, kar su damu da rashin ƙarfin su. Ƙarfi na Allah ne, yawa da taimako daga Allah yake zuwa. Wa inna Allah ala nasrihim laqadirun, Allah kuma mai iko ne akan ya taimake su. Su wa Allah sai ce alladhina in makkannahum fil ardi, su ne wanda idan muka ba su jagoranci a bayan kasa, aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf.
الذين أخرجوا من ديارهم.
Alladhina ukhriju min diyarihim bighayri haqqin illa yaqulu rabbuna Allah wa la difa'u Allah an-nasa ba'dahum bi ba'd la huddimat sawami'u yawm wa salawat wa masajid dhikra ismi Allah kaseera wa la yansuranna Allah wa yansuru inna Allah laqawiyyun aziz. Allah madaukakin sarki ce alladhina ukhriju min diyarihim, su waɗanda aka ba su dama su kare kansu, su rama abin da aka yi su cin mutunci, sai da an kore su daga gidajen su. Ko kumanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan Makka ne, ummun wa abdul wa ajdada, shi dan asali ne a Makka, shi ba bakon haure ba ne, ba zuwa yi ba, nan ne mahaifarsa, ne mahaifin iyayensa. Shi wa anta hillun bi hada ba kai dan indijin ne kai, suna yanzu a ba zuwa kai ba. Amma duk da haka an kore shi a garin ba, da gidajensu da dukiyarsu, amma ba su yaƙi ba kuma. Yanzu wannan ya kamata ka jin da yana ta'addanci, wanda shi ba kore shi aka yi a garin shi, an raba shi da gidajen shi, an raba shi da ƴan uwa da kowa, aka kore shi tafi ya gudu. Don Allah, idan wannan mutumin ɗan ta'adda ne, kuna ga kawai tafi? Eh, ha ba da Allah. Shi sallah ce allazina ukhriju min diyarihim, su ne wanda aka kore su, aka tursasa su, aka fitar da su daga gidajen su da gairi haƙƙi, haka kawai, ba wani haƙƙi, haka kawai, illa an yaqulu rabbuna Allah. Laifin su shine sun ce Allah shi ne Ubangijinmu. Shi da laifin su ba sun ce wani ka zo dole kai musulunci ba ne, ba haka suka ce ba. Ba sai wani kai ma dole ka zo kai da Allah shi ne Ubangijinmu ba, haka ba ne ba. Illa an yaqulu rabbuna Allah, laifin su kawai sun ce Allah shine Ubangijinmu. Saboda haka aka musu wannan, aka kore su a gari, aka ƙwace dukiyoyinsu, aka musu kace kace, aka musu mutunci. Amma duk da haka mutanen Allah ya ba su damar su yaki ba. Har a ƙarshe Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce to ku sani duk wanda ya taimaki Allah, da ya taimaki addinin Allah, to Allah zai taimake shi, saboda ƙarfi da izza na Allah ne. Sai ce su kuma waɗannan siffar su ne wanda in aka ba su mulki a bayan ƙasa, aqamu salata wa atu zakka, suna tsaye da sallah, suna ba da zakka. An gane ko? Almuhim, abin da yake so duk ƙarƙashin wannan dalilai ku gane cewa shi fa musulunci bai taɓa tsokana ba, sai da tsokanar shi aka fara yi, ƙarewar tsokana ma sai da aka kori masu shi daga gidajensu, aka kori su a garin ma, aka ƙwace komai nasu na arziki. Wallahi akwai wanda mafi yawa abin da suka tsere da shi shine kawai rigar jikinsu. Da suka tsere da shi, tare da cewa kuma su a can masu kuɗi ne, a Makka masu kuɗi ne, amma.
Saboda ya kai musu haka saboda addini. Za su kashe ka, za su kashe ka kuwa, kashe ka za su yi wallahi. Allah ya shirya da mu. To bayan haka, summa azana lahu fil hijra. Da abin ya wahala ta wahala a Makka, sai Allah ya ce ma annabi, to kaga yanzu sun yi burin kashe ka, kuma idan sun kashe ka su ba za su zauna a garin nan ba, Allah zai halaka su. Har Allah ya cewa to ma'ana nasu ya ɗan kwanta, amma dai Allah lokacin sarki yana isharar cewa sun yi nufi su kore ka a garin nan, amma da sun kore ka, wa idan la yalbasuna khalfaka illa qalila. To su kuma da ba za su zauna a garin ba sai dai ɗan kaɗan, Allah zai halaka su. Yawa, wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi li yukhrijuka minha. Allah ce wa idan la yalbasuna khilafaka illa qalila. Sun yi nufin su kore ka a garin, eh sun nufin su hallaka ka. To su kuma da garin ba zai musu ba. Wannan haka sunnar Allah take, duk wanda aka aiko musu annabi suka kashe, to Allah ba zai ƙyale ba. A ƙarshe suka je suka yi meeting a gidan shawara, suna ya za su yi da wannan mutumin, ya addabe su. Kun ga bai ce musu dole su yi musulunci ba ba, bai kuma ɗauki makami ya bi su ba, wa'azi yake da karantarwa, amma wallahi kullum taro suke ya za su yi da shi. Gaskiya ya dame su. Har taron su na ƙarshe shi ne Allah ke ba annabi labari, wa iz yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah, amma fa wallahu khairul makirin. Allah ce sun riga sun yi mitin, sun tattauna, sun zartar da shawara, sun tattauna akan abu uku. Shawara ta farko, ɗaure rai gare shi ne da yuthbituka, za su ɗaure ka ɗaure rai gare, eh, aw ya qatuluka, ko su kashe ka, aw yukhrijuka, ko su kore ka a ƙasan gaba ɗaya. Wannan shine shawarar da suka yi. Amma shaitan sai ya shigo siffar ɗan adam, tsoro ga farin gashi, ya zo ta shiga gidan taro tun da sabon a suka ce to mutanen mijin kuma ai bai zo lafiya da su, mutumin da ai ba a hana shi shiga mijin ba, shi ba sun shaitan nan yana zuwa ce duk wani shawarar da kuka yi ɓata ba ku lokacin, shawara ɗaya za ku ɗauka a ciki. Ce idan kuka ce za ku ɗaure shi ɗaure rai da rai, to ai matan ku da yawa sun yi imani da shi, kuma matan ku a gida da yawa sun yi imani da shi, za ku rigima da su. Idan ku koye shi a garin kuma ya tafi wata ƙasan, to zai je da baki, zai ta karantar da mutane, in suka yi ƙarfi kuma suka dawo garin kun shiga uku. Ai abin da zai kai shi ne a kashe shi, da an kashe shi kenan huta. Kuma wajen kisan kar ku yadda a sa wani mutum biyu ko uku sun kashe shi, a ɗauko kowane family, a ɗauko mutum ɗaya, family kaza kawo mutum ɗaya, family kaza ko haka za a tattara dukkan mutanen da za su yi wannan kisan. Kuma ce idan sun je sun yi dukan mutum ɗaya, kusan dukan mutum ɗaya shine kowa ya ɗaga sanda, kana fitowa kowa sauke gaba ɗaya, ya kai wani riga wani gaba ɗaya sauke. Idan ku kashe shi haka aka yi irin wannan kisan, to su Ƙuraishawa ba za su iya yaƙan Larabawa gaba ɗaya ba. Kun duk da cewa ɗan uwansu ne su ko, amma ba su da a yaƙe shi ba, su ba za su bi shi ba, ko ba su so a taɓa musu shi, haka ake ba. Eh, hum yanhauna anhu wa yanhauna anhu, suna hana mutane ba su bi shi, amma kuma in kun za ku yaƙe shi kuma za su kare ɗan uwansu, yanzu jini zai yi aiki. Kun gane ko? So a ƙarshe da suka zartar da wannan shawara cewa to kai kashe shi za a yi, aka fitar da yadda za a yi kisan da komai. Sai Allah ya ce to ka fita gaban garin, in sun kashe ka akwai matsala. Ina fata an gane da kyau.
Annabi haka ya fita, duk duniya ba inda yake so ya zauna kamar garin Makka, amma zaman garin nan ya gagare shi, bai yaƙi ba. Sai da aka tafi Madina, sannan Allah ba shi dama ya kare kanshi. Ina fata an gane da kyau. Bayan an ba shi izinin ya hijira, wa adana lahu fil qital, daga baya kuma sai aka ba shi dama kuma to ya kare kanshi, ya mai da martani kan abin da aka yi masa. Summa amarahu an yuqatala man qatalahu. Sannan kuma a umarnin ma fa an ba shi umarni ya yaƙi wanda ya yaƙi shi. A umarnin fa, fa man itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Kaga duk wanda ya muku ta'adda, to kuma ya ta'adda irin yadda ya muku, amma kar ku ƙara, yadda ya muku haka za ku yi mishi. Wa qatiluhum aw qatilu wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum. Ku yaƙi don tabbatar da addinin Allah a bayan ƙasa. Wa za ku yaƙa? Allazina yuqatilunakum, wanda suke yaƙan ku. To wanda bai sauke ku ba, ba ruwan ku da su. Kuma yanzu wa in aqamtum bi misli ma uqibtum bihi wa in sabartum lahu khayrun. Kaga duk ayoyi idan kaga Allah ya ce wanda suka yi muku to ku yi musu kaza, wanda su taba ku kurama. Ina fata an gane da kyau. Don Allah yanzu a wannan kun gane ko? To idan Allah addinin da yake da wannan tsarin, idan aka ce shi ne addinin tsokana, an yi gaskiya ko an mana sharri? Na'am. Wala tuqatiluhum inda al-masjid al-haram, sai ce ne hatta yuqatilukum fihi. Kuma kada ku yaƙe su a wajen masallaci mai alfarma, sai in sun yi sun yaƙe ku a ciki, sannan ku rama. Eh, sannan ku ce ne wa qutuluhum haythu taqibtumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum. Ga gani, ku yaƙe su duk inda kuka same su, kamar inda suka kore ku a garin, kuma ku kore su a garin. Kaga in sun muku ne ku kurama, in ba su muku ba yanzu.
Wannan mutum faifan kaɓe.
Yi magana su. Allah ya sa mu dace. Sun ba amarahu an yuqatila man qatalahu, sannan aka warci shi ya yaƙi duk wanda ya yaƙe shi, wa yakuffu amman i'tazalahu, sannan kuma ya kaurace ma duk wanda ya kaurace masa, wa lam yuqatilhu, bai yaƙe shi ba. Summa amarahu bi qitalil mushrikina, sannan Allah ya umarci shi da yaƙi mushrikai, hatta yakuna ad-dinu kulluhu lillah, har addini gaba ɗaya zama na Allah ne. Shi wanda ya yaƙi mushrikan gaba ɗaya fa Allah ce wa qatilul mushrikina kafatan, sai ne kama yuqatilukum kafa, ku yaƙe su gaba ɗaya, gaba ɗayan su, kamar suna yaƙan ku ne gaba ɗayan ku. Kaga ramawa ne ko ba ramawa ba ne ba? To qultu, sai ya ce wa ya'lamu min wa yu'lamu min al-marhalati al-akhira fi al-qital wujub qital al-kuffar wa muhajamatihim ba'da da'awatihim wal inzar ilayhim hatta takuna kalimatullahi al-ulya. Yace za a gane cewa a wannan marhala ta karke wajibcin yaƙan kafirai da faɗa musu bayan an kira su zuwa ga addini, bayan an ba su uzuri, an gane kyau, an musu dukkan yadda ya kamata, za a yaƙe su ne hatta takuna kalimatullahi al-ulya, saboda kalmar Allah ta zama ita ce madaukakiya. Wa anna qitalul kuffar fil Islami laysa mudafa'atun faqat. Kaga shi yaƙan kafirai a cikin musulunci ba wai dan wato ainihin wato a tunkuɗe wato sharrin su ba ne kare, bal hiya harakatun jihadiyya hatta yakuna dinu kullu a motsa jihadi ne saboda addini gaba ɗaya zama na Allah ne. Nas'alullah an yansura dinahu, muna roƙon Allah ya taimaki addinin sa, wa an yi ula kalimatahu, Allah ya ɗaukaka kalmarsa. Innahu qawiyyun aziz, lalle Allah madaukakin sarki mai ƙarfi ne kuma mabuwayi. Saboda ku gane musulunci shi ba addinin da kawai yanzu da ka ji kana jin shi mutum zai ka ɗauki makami ba ne ka ci ka tafi jihadi, ba haka addinin musulunci yake. Kun ga shi ne hukumin makaranta wannan mukaddimar. An gane ku gane duk wanda zai ɗauki ba jihadi ya je ba, tsokana ya je, kuma wannan ɗan ta'adda ne, musulunci bai zai haka nan ba. Ina fata an gane. To akwai ba a yarda mutum ba a yarda kuma a faɗo wa musulmi kawai musulmi ya kama hannu ba. To dole ka tashi ka kare kanka. An gane ko? Allah ya shirye da mu. Al hadithu thamin wa tis'una ba'da 300 an Abdullah ibn Abi Awfa أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في بعض أيامه التي لقي فيها العدو انتظر حتى إذا مالت الشمس قام فيهم فقال: يا أيها الناس، لا تتمنوا لقاء العدو، واسألوا الله العافية، فإذا لقيتموهم فاصبروا واعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزمهم وانصرنا عليهم. Wannan hadisi na Abdullahi bin Abi Aufa, Allah ya ƙara yadda gare shi. Lalle manzo Allah sallama fi ba'd ayyamihi, ya faɗa a wani ɓangare na kwanakinsa na rayuwarsa, allati laqiya fiha al-aduwa, wanda ya gamu da abokan gaba a cikin wannan kwanaki, intabara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. Kun gane? An zo za a buga, amma rana ta riga ta yi. Raka sai Annabi ya dan tsaya hatta iza malati shamsu, har sai da rana ta gushe kuma rana ta yi sanyi ke. Ku koyi wata dabara a nan wurin. Ashe idan za a yi yaƙi ba a tunkarin yaƙi da zafin rana, ana jira mai sai rana ta yi sanyi, an fara kaɗa iska. Saboda idan rana ta taki, iska tsayawa take cik. To ga ƙura, ga hayaƙi, ga kaza ga kaza, ba iska za ta riga, kaga bala'i zai yawa. Shi yasa Annabi sallama yana zuwa, intabara, sai ya tsaya ya jira, hatta iza malat shamsu, har sai da rana ta ne ta gushe. Qama fihim, sai Annabi ya miƙe cikin sahabbai, fa qala, sai ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Annabi ba, la tatamannu liqa al-aduwi, kada ku yi fatan haɗuwa da abokan gaba. La tatamannu liqa al-aduwi, kada ku yi fata, kada ku yi burin haɗuwa da abokan gaba. Kada ku kwaɗayin haka, kada ka fara kace ina ma, ina ma Allah kawo yaƙi. Kada fara, duka fara janna Allah kawo yaƙi. Kana gani ka san yaƙi kuwa? Ai gara ma a yaƙin kai ka ko sa abin da ake ce ma yaƙi. Annabi ya ce: la tatamannau liqa al-adu, kada ka fara, kada ku fara ku burin yaƙi. A'a, was'alullah al-afiya, ku roki Allah zaman lafiya ne ba yaƙi ba. Ashe in ka tashi kai hannu, ba za ka ce Allah ya kawo yaƙi ne, ba za ka ce Allah ya kawo zaman lafiya. Kuna jin bayanin da kyau? Wannan faɗi tana cikin wasiyar da Annabi sallallahu alaihi yake wa duniya, kuma wannan wasiyar yayi ta ne a lokacin fa za a fara yaƙi ba, saboda ya san fitina da bala'in da ke cikin yaƙi. Ka ga idan ana yaƙi, maganar zo a magana, a je kasuwa akwai, a je wurin aiki, a yi karatu, a je asibiti, a je gona, a ci abinci, a yi sallah a kan lokaci, a yi sallah a natse, a yi zumunci, a yi karatun Ƙur'ani. Zai yi a zauna a tattauna a gano mai damuwa mu don magance akwai. To yaƙi rusa kuma yake na ba da mai yake. Sannan idan ku da kuka samu nasara a kansu, akwai kisa, za ku kashe su, za ku kwashe dukiyarsu, za ku kwashe 'ya'yan zama bayi da matansu. Kuma idan suka samu nasara a kan kwakwalar su ne. Don Allah, da wannan da a zauna lafiya wanne fi? Shi yasa duk mutumin da ka yana neman yaƙi mahaukaci ne, wallahi bai sa abin da yake ba. Ku sani haramun ne, haramun ne, haramun ne musulmi ya addu'an Allah ya kawo masa yaƙi. Shi musulmi zaman lafiya yake roƙa. Shi ya sa sunan addinin mu al-islamu ay min as-salam. Assalamu alaikum, zaman lafiya. La tatamannu liqa al-aduwi, kada ku fara ku yi fatan yaƙi, a haɗu da abokan gaba a buga. A'a, was'alullah al-afiya, ku roƙi Allah zaman lafiya. Kun ga sahabbai suna sun kosa a ce su rama ko su yaƙi ko, Allah sai ya ce: alam tara ila allazina qila lakum kufu aydiyakum wa aqimu salata wa atu zakata, falamma kutiba alaihimul qitalu fa idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi aw ashadda khashya وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة Khairul liman ittaqa. Waɗanda suke burin mutuwa, lokacin da aka ce to yanzu an ba ku dama ku tafi yaƙi, sai ga ku sai ga su suna jin tsoron mutane kamar yadda suke jin tsoron Allah, ko kuma yadda suke jin tsoron yaƙin ya fi yadda suke jin tsoron Allah. Har ma munafikai ko wani ɓangare da suna cewa, ya Ubangiji, ina ma a ce za a jinkirta mana, a ɗan jira mu ƙara yawa, mu ƙara ƙarfi, mu ƙara tattali, a ce mu zo yaƙi yanzu. Da kuma ba suke neman yaƙi. Ko gane da musulmi baya fatan yaƙi, neman zaman lafiya yake yi. To amma kuma idan ta kama dole an zo an kawo hari, sai ka kama hannu ka zauna? A'a, dole ku tashi ku kare kanku. Ina fata an gane kyau. To wajen kare kai kuma ai dole za a ƙoƙarin waɗansu su shahada. To tun waɗanda suke shahada ku haƙura da su don saura na baya su rayuwa cikin ƴanci. Kuna gane kuwa? Dan musulunci ba zai da kaskanci ba. Fa idza laqaytumuhum, idan kuka haɗu da su, ta zama dole kenan. Idan aka haɗu da su, su suwa abokan gaba, sai na ce fasbiru, to ku yi haƙuri kai, kar wanda ya riga ba gudu, no going back, wa imma nasru wa imma shahada. Dole kawai sai an yi ɗaya, wa imma nasru wa imma shahada, ko mu nasara ko mu tafi aljanna. Dole sai an yi ɗaya. Maganar a ja da baya babu. Kuna gane kuwa? Maganar ja da baya babu. To in ka kuku ka da baya ka koma gida, in aka kashe na gaban ko yana bika. Sadaka fa idza laqitumuhum fasbiru wa alamu, ku sani annal jannata, lalle aljannan nan da kuke ta fata, kuke ta roƙa, har kuke roƙon jannatul firdausi, Allah aljannatul firdausi ta hatta zilalus suyuf, ana samun ta a ƙarƙashin inuwan takobi, a ƙarƙashin inuwan takobi take, a ƙarƙashin inuwan takobi aljanna ne anan take, anan ke samun ta. Yawwa, kun gane da kyau ai. Idan aka ce mutum ya ga inuwan takobi, shi ya je na kenan. Kun gane da kyau? Sun maƙala, me yasa annabi ya gaya musu haka? Saboda su kwaɗaitu da neman mu aljanna. Kun gane? Ku ja ku tsaya, sannan kuma ku kwaɗayi zuwa ina? Aljanna kawai. Saboda idan kun kashe wuta, in an kashe ku aljanna, me kuke jin tsoro a ciki? Idan an kashe ku, wa ci riba? Wa ci riba? Ku. In kun kashe su, wa ci riba? Ku. Kun gane ko? Kuma ƙarƙashin wannan ku gane da annabi ya ce fa iza laqaytum fasbiru, in ku da su ku fa tsaya, ku ya ku jajirce. Saboda idan kun kalla da annabawan Allah, idan suka fita fagen daga, suna haɗa da addu'a ne. An gane ko? Cewa alina saboda Allah ka kwararo mana haƙuri. Haƙuri, haƙuri shi ne ka ba mu dama mu cije, mu jajirce, kuma ya kan mai rauni. Ko kisan Daluta, shi ma lokacin da sun ƙetare teku, kisan tana cikin suratul Baqara ko? Da yaje za a tinkari abokan gaba, za a haɗu. Lamma barazu li Jaluta junudihi, da aka yi baraza shine ga abokan gaba ga su, kowa ya ga kowa. Kun gane da kyau ai? Walamma barazu li Jaluta junudihi qalu, sai ko cewa rabbana afrigh alaina sabra, Allah ka kwararo mana haƙuri, Allah ka kwararo mana haƙuri, wa thabbit aqdamana, Allah ka tabbatar da diga digin mu. Kun gane? Wa thabbit, Allah ka tabbatar da diga digin mu, wansurna ala alqawmil kafirin, Allah ka taimake mu akan mutane kafirai. Kun gane da kyau ai? Ana farawa ko fa hazamuhum bi iznillah, sai suka rusa su da iznin Allah. To nan ma annabi sallallahu kun ga ya kwaitar da mutane ko fa iza laqaytumuhum fasbiru wa rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana. Kun gane ko? Summa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce Allahumma munzil alkitabi, ya Allah wanda yake saukar da littafi, ya Allah wanda yake saukar da littafi, wa mujriyas sahabi, ya Allah wanda yake tafiyar da girgije, wanda yake ne tafiyar da girgije, duk da nauyinsa, duk da kayan ruwa da yake ɗauke da shi, amma Allah kake tafiyar da shi kamar fefa. Allah kai ne kake da wannan ƙarfin. Wa hazimal azabi, ya wanda yake ruguza ƙungiyoyin kafirci.
Ya wanda ke ruguza ƙungiyoyin kafirci. Ihzimhum, Allah ruguza su, wansurna alaihim, Allah ka taimake mu akan su. Za ka koyi abubuwa da yawa a nan wurin fa. Ke ana buƙatar haƙuri, ana buƙatar sabati, ana buƙatar addu'a, ina ba ta gane da kyau, da komawa ga Allah. Ba a tunanin kar ka fita fagen daga, ba ka tunanin mata, ba ka tunanin ƴaƴa, ba ka tunanin gari, ba ka tunanin ko aljanna kai kuke kalla da rai. Ina ba ta gane da kyau. Wata kila yana tafiya aljanna. Saboda manufarka shine wannan yaƙi da kake fafatawa, shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya taimake ka, ya tabbatar da aminci da zaman lafiya, da kuma tabbatar da addininsa a bayan ƙasa. Shi ne manufin yin jihadi. Ina ba ta kuma da kyau. Lokaci ya yi ku? Saboda haka Allah muke roƙo ka.